السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Ibn Baz, don mun ci gaba da darsan da muka saba yi a cikin wa'annan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba kowace ranar Asabar da ranar Lahadi, muna karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Karatun da gabata mun tsaya ne a ƙarshen ayata 152 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf. Sai dai za mu maimaita ayoyi guda 10, aya 142, saboda karatun da muka yi dokar bai yi ba, an samu matsala. Saboda haka za mu maimaita insha Allah wannan ayoyi. Na'am, karatun da ya gabata kenan mun tsaya ne, mun fara karatu daga aya ta 142, fadar Allah: "Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه، وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce: "Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla." Allah ya ce mu yi ma Annabi Musa alaihi salam alƙawali na munajati kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saba yi da Annabi Musa alaihi salam. To a wannan karo sai ya zamanto an bashi maw'id na dararraki guda 30 da ƙarin kwanaki guda 10, wanda shine a gaba ɗaya cikin kwana 40 ko dare 40. Bayan shi sai ya je domin munajati da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. أراد الله تعالى أن يتم نعمته على بني إسرائيل بإنزال الكتاب التوراة. Ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan munajatin da ya alkawari Annabi Musa bayan wa'annan kwanaki guda 40 ya zo akan dan ya cika ni'imar shi ne na saukar da littafin Attaura zuwa ga bani Isra'ila. فوعد موسى 30 ليلة وأتمها بعشر فصار 40 ليلة.
Walamma dhahaba Musa ila miqati rabbih ala jabal Tur Sina taraka bani Isra'ila. A lokacin da Annabi Musa alaihi salam lokacin munajati da Ubangiji ya yi, ya tafi zuwa Tur Sina domin munajati da Ubangiji, ya bar bani Isra'ila, ma'ana mutanen shi, jama'ar shi. Wa qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce ma dan uwan shi Annabi Harun, li akhihi Haruna ikhlifni fi qaumi, ka zamanto a matsayin khalifata a cikin mutanena, ma'ana ka wakilce ni a cikin jama'ata, duk abin da ka ga nake musu umarni na aikatawa da wanda kuma nake hana su don su nisanta, ka tsayu a kai, kai maka dora su a kai har zuwa lokacin da Allah zai dawo da ni. Ay kun khalifati fihim wa'mal fihim bima kuntu a'mal, ka zamanto khalifata cikin mutane na, kuma irin abin da ka ga nake musu umarni su aikata, ya zama ta kai maka musu wannan umarni su aikata. Wa aslih ay amrahum, kuma ka gyara al'amuransu, ka saita su. Wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi hanyar mabarnata. Ay la tasluk sabilal asin, kada ka bi hanyar masu sabon Allah. Wala takun aunan lizalimin, kamar yadda kada ka kasance daga cikin masu taimaka ma azzalimai. Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, a lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya bar wasiya ga ɗan uwan shi Annabi Haruna alaihi salam na kulawa da mutanen shi, shi kuma ya tafi domin munajati da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa kallamahu rabbuhu, Ubangijin shi yayi magana da shi, ma'ana shi Annabi Musa alaihi salam. Qala, a lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ji daɗin magana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ya nemi wani abu da cewa rabbi arini anzur ilaik, ya Ubangiji, ina ma da za ka bayyana mini girman zatinka in kalli halittarka ya Ubangiji. Ai walamma ja'a Musa fi waqtil maw'ud, a lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala lokacin da aka yi alkawari da shi, wa kallamahu rabbuhu ay asma'ahu kalamuhu min ghairi wasita, Allah ya jiyar da shi maganar shi ba tare da mi wasita ba, sabanin sauran annabawa wannan Ubangiji subhanahu ta'ala in zai magana da su sai ya aiko musu mala'ika Jibril a matsayin shine wasita tsakaninsu da ubangijinsu. Mala'ika Jibril ya zo musu yana ɗauke da sako na Ubangiji subhanahu ta'ala zuwa ga wa'annan annabawa. To shi Annabi Musa alaihi salam sai Allah ya magana da shi kai tsaye ba tare da wasita ba, kamar yadda ya faɗi haka na cikin Alkur'ani. Wa kallamahu rabbuhu qala, sai Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Ubangiji, ina ma da an samu ganinka. Ay sa'ala nazara ilaihi washtaqa ila ru'yatihi lamma asma'ahu kalamuhu. A lokacin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya jiyar da shi maganar shi, sai ya begen ina ma da ya ga Allah. Ya nemi hakan nan, sai Allah ya bashi amsar cewa qala lan tarani, ai har abada ba za ka iya gani na ba, ma'ana a nan duniya ba za ka iya gani na ba ya kai Annabi Musa alaihi salam. Lan tarani ai fi duniya, a nan duniya ashe babu wanda zai iya ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Tare da cewa akwai aqidu na sufaye wanda su suna da i'tiqadin cewa wanda ba ma annabi ba zai iya ganin Allah. To wannan ba taccen aƙida ne, ba aƙida ba ce ta gari. Domin inda har akwai wani mai kima, akwai wani mai daraja da daraja shi zai sa ya ga Ubangiji, aiko ya ƙare ga wa'annan annabawa. A cikin annabawa ma manzanni wanda su ne ulul azmi na rusul, wanda Annabi Musa alaihi salam yana daga cikinsu, amma hakan bai kasance da gare shi ba. Kuma Allah ya faɗa cikin wata aya daban cewa mi la tudrikuhul absar, gani dai wannan wanda Allah ya maka kai dan adam a nan duniya ba za ta iya riskan ganin Ubangiji ba, ba za ka iya ganin Ubangiji ba.
La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Sai dai shi Ubangiji yana ganin duk halin da kake ciki, shi Allah yana ganin ka, amma kai ba za ka iya ganin Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kenan ko da ka ji wani yana irin wannan maganganu, to ba gaskiya ne ba. Aƙida lafiya shine mai a nan duniya mutum baya iya ganin Allah sai dai gobe ranar alkiyama. Ranar alkiyama kamar wannan hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa me lalle Annabi ya ce innakum satarawna rabbakum kal qamari lailatal badri. Annabi ya ce tabbas za ku ga Ubangijinku ranar alkiyama tamkar yadda za ku ga wata a daren 14. La tudahuna fi ru'yatihi. Annabi ya ce ba kwa samun cunkoso wajen ganin wata, to haka kuma ba za ku samu cunkoso wajen ganin Ubangijinku gobe alkiyama. Amma a nan duniya ha a'a, Ubangiji bai tsara haka nan ba. To har ga shi annabinmu sallallahu alaihi wasallam ana kai kawo cewa ya ga Ubangiji a lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, ko bai ga Ubangiji ba. To har hakan yasa aka tambaye manzan Allah, hal ra'aita rabbak? Sai manzan Allah ya ce nurun anna arahu, haske ya zan iya ganin shi, haske ba zai bar ni in ga Ubangiji na ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kenan wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Sai Allah ya ce lan tarani, amma walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, amma kai dubi zuwa ga wannan dutse, idan wannan dutsen kaga ya tsaya a inda yake, komai bai same shi ba, ba abin da ya faru da shi, to tabbas fa sawfa tarani, zaka iya gani na. Ai fa in thabata aljabal wa sakana fa sawfa tarani. Idan har wannan dutse ya tsaya komai bai faru da shi ba, to lalle zaka iya gani na yake Annabi Musa, tunda ka nemi ganin hakan nan. Amma dan Allah subhanahu wataala ya nuna mai cewa al'amarin ba ta yiwa, to sai Allah ya mai wannan ishara. Wa in lam yaskun fa innaka la tatiqu ru'yati. Idan ko har wannan dutse bai tsaya a inda yake ba, ya ruguje, to ka tabbata cewa ashe kai da min babi aula ba za ka iya gani na ba. Kama annal jabal la yatiqu ru'yati, kamar yadda shi wannan dutsen ya kasa jure magani na har ya tarwatse, ashe kai ne min babi aula ba za ka iya jure magani na ba. Falamma tajalla rabbuhu, a lokacin da hasken Ubangiji subhanahu ta'ala na zatin shi ya bayyana ga wannan dutse, Allah ya ce ja'alahu dakka. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Sai wannan dutsen Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba da umarnin wannan dutsen ya niƙe, dutsen ya tarwatse saboda ya kasa jurewa ganin Ubangiji subhanahu ta'ala. Qala bin Abbas, Abdullah bin Abbas ya ce ja'alahu turaban. Duk girma wannan dutsen sai da ya ruguje ya niƙe ya zamanto kasa. Wa qila ramlan ha'ilan, wasu malamai suka ce ya zamanto rairai mai laushi. Saboda mi? Saboda hasken zatin Ubangiji da ya bayyana ga wannan dutse. Annabi Musa alayhi salam yana ganin dutsen nan ya tarwatse, wa kharra Musa sa'iqa, sai ya faɗi ya suma. Ganin wannan abin sai ya rikita shi, ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, ai sai ya ce ai maghshiyan alaihi, ya faɗi ya suma. An Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qara hadhihi al-aya falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakka. Qala Hammad هكذا، وأمسك سليمان بطرف إبهامه على أنملة إصبعه اليمنى. قال فساخ الجبل وخر موسى صائقا. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya karanta wannan aya sai ya yi ishara da yatsa shi, ya yi ishara cewa sai wannan dutsen ya tarwatse.
Dutsen yana rugujewa, wa kharra Musa sa'iqa, sai Annabi Musa ya faɗi ya suma. ورواه ابن جرير عن انس ايضا ان النبي صلى الله عليه وسلم قرأ هذه الايه: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، قال هكذا باصبعه، ووضع النبي صلى الله عليه وسلم اصبعه الابهام على المفصل الاعلى من الخنصر فصاح الجبل. Annabi ya ishara da ibham, ma'ana babbar yatsa shi akan ƙaramin yatsa ko kuma na kusa da shi. Sai Annabi sallam ya ishara da yatsa shi cewa dutsen sai ya tarwatse, sai Annabi Musa alaihi salam ya faɗi ya so. Falamma afaqa, a lokacin da Annabi Musa ya dawo cikin hayyacin shi ya falfado, wal ifaqatu la takunu illa an ghashi. Duk lokacin da zaka ji cewa mutum ya falfado, to wannan kalma na ifaqa da Larabci ba mutum shi sai ga mutumin da ya tsuma ne ya taso. Qala subhanak. A lokacin Annabi Musa alayhi salam sai ce tsarki ya tabbata a gare ka, tsarki ya tabbatar maka Ubangiji, tanzihan wa ta'ziman wa ijlalan an yarahu ahadan fid dunya. Wannan ya tsarkake Ubangiji akan cewa me, ashe babu wani wanda zai iya ganin ka ya Ubangiji a nan duniya. Tsarki ya tabbata gare ka, wani bai isa ya iya ganin ka ba a nan duniya, illa ma taface ko in dai ko har zai iya ganin ka, to lalle zai faɗi ya mutu. Tubtu ilaika, sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, ina mai tuba zuwa gare ka game da mami, game da tambayar kama da na yi cewa in iya ganin ka. Na tambaya abin da ba yiwuwa ne a nan duniya, saboda haka ina mai tuba zuwa gare ka ya Allah. Qala Mujahid min mas'alati ru'yati fid dunya, game da ma tambayar da na yi cewa mai rabbi arini alaik, to ya Allah ina mai tuba zuwa gare ka. Wa ana awwalul mu'minin, ya Allah ni ne farkon waɗanda suka yi imani da ke cewa a nan duniya, ay annahu la yaraka ahadun min khalqika ila yawmil qiyamah, babu wani wanda zai iya ganin ka a nan duniya da idanun da ka halicce shi da shi a nan duniya har zuwa ranar alkiyama. Sai dai a ranar alkiyama wannan kuma abu ne wanda yake tabbaci. A lokacin sai Allah ya ce ma Annabi Musa, qala ya Musa, na'am.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء وموعظة وتفصيلا لكل شيء، فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها، سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا، ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة هبطت أعمالهم، هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Na'am, sai Allah ya ce qala ya Musa, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai Annabi Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati, lalle ni na fifita ka ala nasi akan sauran mutane, ma'ana mutanen zamanin shi, ala ahli zamanik, na fifita ka, na zaɓe ka cikinsu, bi risalati, na baka manzanci, wanda shine matsayi mafi girma a cikin kowane al'umma, wanda Allah zai fifita shi ya zaɓe shi ya bashi manzanci. Inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Abu na biyu wanda kuma na fifita ka Akan sauran mutanen zamaninka shine mi magana ta da na keɓance ka da shi, wanda kake jin magana ta. Wa bi kalami iyyaka min ghairi wasita, da maganar da na yi da kai ba tare da wani wasita ba, ba tare da na aiko maka mala'ika ba, na jiyar da kai magana ta kai tsaye, wanda Allah da kanshi ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam zantawa. Sai Allah ya ce fa khudh ma ataituka, ka karɓi abin da na baka, min al-kalami wal munajati, na magana da kuma munajati. Wa kun min shakirin, ka zamanto ka kasance daga cikin masu godiya. Ay min al-mudhhirina li ihsani ilayka wa fadli alayka, ka kasance daga cikin waɗanda suke bayyana godiyarsu akan kyautatawa da na yi musu da irin falala da na yi musu. Wa kun min shakirin, ma'ana ka zamanto mai godiya akan irin wannan fifiko da na baka, manzanci da na baka, da na keɓance ka da magana ta wanda bai yi masauran ba. Allah ya ce wa katabna lahu, mun rubuta a cikin wannan attaura allana wanda suke ɗauke da rubutun attaura a ciki, min kulli shay'in, duk abin da al'ummar shi za su buƙata na hukumce hukumcen shari'a na halal da haram, Allah ya ce komai yana cikin wannan littafi na attaura. Mimma yahtaju ilaihi fi dinihi min al-ahkami wa tabyin al-halal wal haram, duk abin da za su buƙata na hukumce hukumcen addini da bayyana musu abin da yake na halal da na haram, Allah ya ci gaba da yana na a cikin wannan attaura. Wa qila huwa lafzun yuzkaru tafkhiman wala yuradu bihi ta'mim. Wasu malai suka ce ana nufin kambamawa da girmamawa da darajantawa ne ga wannan littafi na attauran, ba ana nufin cewa ya hada dukkan komai da komai ba ne kamar na Alkur'ani. Domin littafi na Alkur'ani shine littafin da mi Allah ya ce komai ya hada a ciki. Ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da muka bari in ji Allah. Saboda haka kenan wa muhaiminan alaihi, da Allah ya ambace a Taura da Injila a ƙarshe sai ce me mun saukar da Alkur'ani wanda ya zama ta Alkur'ani kuma ya mamaye duk abin da yake cikin Taura da Injila. To shine a nan kenan dan a darajanta wannan littafi ne aka ce me Allah ya ce wa katabna lahu min kulli shay. Sa'annan sai ya ce mawa'izatan wa tafsilan, kuma duk abin da ke cikin wannan attaura, cikin attaura mau'iza a matsayin wa'azi ne, a matsayin rarrabewa ne, tafsilan li kulli shay, ay li kulli shay'in umiru bihi min al-ahkami fa innahu lam yakun indahum ijtihadun. Duk abin da ya zama na hukumce hukumce yana nan a cikin littafi na attaura, domin su ba a ba su damar ijtihadi ba. Wannan wani abu ne da aka keɓance al'ummar manzan Allah kadai da shi. Wa innama khussa bi dhalika ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aiki da ijtihadi ko ijtihadin na malaman wannan al'umma suke yi, wannan abu ne wanda aka keɓance al'umma manzan Allah da shi. Wa'ancan al'ummomin iyaka za su takaita aiki ne da abin da yake a cikin littafansu, ba tare da ƙarin wani ijtihadi ba nasu, ba a bukaci haka nan ba a gare su. Saboda wa'ancan al'ummomin Ubangiji subhanahu ta'ala ya kuntata musu yadda suka zamanto haka suka kasance mutane ne wanda suna nuna taurin kai wajen bin Allah da sauran al'amura. Shi yasa ya zamanto Ubangiji yana tsananta masa cikin hukumce-hukumce, sabanin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ubangiji yana sauke abubuwa da yawa a ciki. Sai Allah ya ce fa khuzha bi quwwa, ka riƙe wannan littafi na attauran kai Annabi Musa alaika salam, riƙe shi da ƙarfi, riko na gaske da nishaɗi. Kada ka ji cewa an dora ma nauyi ne, a'a, ka riƙe wannan littafin attaura riko na gaske da tare da jin daɗi da farin ciki da murna.
Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Haka su ma al'ummar ka kai musu umarni su riko da wannan littafin Allah, su aiki da hukumce hukumcen da ke ciki, ay ya'malu bil awamir wa yatrukun nawahi, su yi aiki da dukkan umarnin da ke ciki, sa'an nan kuma mi su nisanci dukkan hanin da ke ciki. Wa tadabbaru al-amthar wal mawa'iz, dukkan abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya hakaito a cikin wannan Attaura na wa'azuka, na misalai da aka kawo, to ya zamanto sun su yi karatu na tadabburi, na lura, wanda zai amfane su. Wanda wannan hukumci haka yake kuma ga Alkur'ani. Kuma abota Alkur'ani wajibi ne a riƙe wannan Alkur'ani riko na gaskiya, riko na gaskiya wanda kuma za a yi aiki da shi a wajen karatun, kuma a yi tadabburi. Saboda Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Haka ya ce ma Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam, wannan littafi na Alkur'ani mun saukar da shi zuwa gare ka, littafi ne mai yawan albarka, domin su yi tadabburi a lokacin da suke karatun Alkur'ani, a yi aiki da shi, hukumce-hukumcen da ke ciki na bi abi, na hani a yi ƙoƙarin nisanta, a yi tadabburi da irin kissoshin da Allah yake kawo cikin Alkur'ani. Ba wai kada ka mai da shi tamkar tatsuniya ne, a'a kaji ta gabata ba, a'a, me darasin da zaka ɗauka cikin kissar kowane annabawan da Allah yake kawo mana cikin Alkur'ani, da ma sauran kissoshin da Alkur'ani yake ba mu. Da yadda Allah ya umarni a riƙe da Taura, haka haka za a yi riko da Alkur'ani. Bal ma riko da Alkur'ani shine daraja kun ji Allah. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Alkur'anin nan shine darajar kun ji Allah, shine darajar ka kaifiyan halitta Annabi Muhammad, haka nan kuma shine darajar al'ummarka. Kuma Allah ce sai mun tambaye ku game da Alkur'ani, ya matsayin ku da Alkur'ani? Kuna karanta Alkur'ani? Kuna riƙe da shi hannu biyu? Kuna aiki da shi? Kuna karantar da shi? Allah ya ce sai mun tambaye ku. Tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kai kukan shi ga Allah cewa ya qaumi in ya rabbi inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Ubangiji, mutane na sun riki wannan Alqur'ani abin kauracewa. Don lokacin da za a karatun Alqur'ani, to shine ba abin da ba a kimantawa. Taron da ya kamata a ce an yi, ba a yi shi ba, ya Ubangiji. Saurare na basira da ya kamata a yi ma Alkur'ani, ba su yi ma Alkur'ani shi ba. Yanayin da ake ciki a yau na rashin girmama makarantu na Alkur'ani duka ya shiga cikin ƙarƙashin me? Inna qaumi takhazu hadha alqur'ana mahjura. Yau mu dubi yadda makarantun musulunci yake ciki. Kar ka ce wani gari ban da wani gari. Dukkan garuruwa idan ka je zaka tar da me? Zaka tar da abubuwan gashi dai babu kima, sai dai wani wurin ya dara wani wuri, ko wani wurin ya yi dama bisa ga wani wuri. Amma idan ka duba yadda makarantayyan musulunci inda ake karatun Alkur'ani, littafin da ya komai daraja, zaka ga kuma shine wurin ba wurin mai kima ba. Ka tarda 'ya'yan musulmi suna zaune a kas, daidai da tabarma babu shi, a cikin turbaya suke zaune, kuma littafin Allah suke karanta. Wanda karatun shi da aiki da shi shine zaman lafiya, shine samun nutsuwa, shine gyaruwa. Ba abin da zai gyara dan adam da Alkur'ani. Duk yadda dan adam ya kai ga wani ra'ayi wanda yake mai muni, ba abin da zai dawo da shi akan wannan ra'ayin ba Alkur'ani ba. Dukkan wani doka in dai ba na Allah ba ne, ba ta gyara dan adam sai dokar Allah. Amma yau muna ganin yadda Alkur'ani yake baya da kima a hannayenmu. Wanda zai harrace Alkur'ani bai da wani kima, sai ya ce to shi kenan, iyakar kenan, iyakar kenan, ya harrace shi kenan, babu wani abun yi. Ko a ce mai iya karatu iyaka shi kenan, ƙarshen aikin shi da limanci ne. Ana ganin cewa mi saboda haka sai zama to ‘'ya'yanmu ba mu ba su kulawa.
Ba mu ba su kulawa akan wannan makarantar, ba mu nuna musu muhimmanci shi. Domin da mu iyaye mun girmama Alkur'ani, da 'ya'yanmu za su fahimce shi ta hanyar kawo su makaranta da zami, ta hanyar zaɓen musu makarantu da ya dace, ta hanyar kulawa da biyan karatun da za su yi, ta hanyar sayan musu littattafai da za su yi na karatu. Amma 'ya'yanmu da wannan shine darussan da suke ɗauka daga gare mu, cewa ya su uwayenmu da kansu ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Duk yadda kake da wahala da gajiya da menene, idan lokacin ekol ne, dole za ka tashi ƙarfe 6 ka kai 'ya'yanka, komin sanyi, komin wahala da ake ciki. Amma makaranta ne, sai ka ce yau ku bari ku huta sai ƙarfe 9. Uba zai tar da 'ya'yan shi su ta yi makaranta. Ko me a ce a yau zauna ka yi wanki, yau zauna aikin kaza ne. To yaro idan ya fahimci cewa akwai bambancin da kai mahaifi da kake nuna mishi ta hanyar karatun boko shi na duniya da hanyar karatun da zai tsayar da shi gobe alkiyama, wani darasi ka ba shi kenan? Ka nuna mai cewa ga abin da ya yi fifiku, ga abin da yake da daraja, ga abin da bai da daraja. Wannan kenan mu illar da ke gare mu karan kanmu kenan, mu uwaye. Wanda kuma Allah ya ce wa sawfa tus'aluna, sai mun tambaye ku game da Alkur'ani. Mun darajanta Alkur'ani, mun kimanta Alkur'ani, ko mun yi mishi rikon sa kainan kashi? Hasha lillahi. Allah ya ce ba ne Musa, fa khudha bi quwwa wa'mur qaumaka ya'khuzuha bi ahsaniha. Al'ummar ka, mutanen ka, su ma kai musu umarnin su riko da wannan Attaura riko na gaske, su yi aiki da umarnin da ke ciki, su nisanci hani, kuma su yi tadabburi wajen karatun shi. Sai Allah ya ce sa'urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna muku mazaunar fasikai, in ji Allah. Ay satarawna aqibata man khalafa amri wa kharaja an ta'ati. Da sannu za ku ga matsayin duk wanda ya saba umarnina, ya ƙi yin biyayya zuwa gare ni, kaifa yasiru ila al-halaki wad damari wa azabin nar. Allah ya ce zan nuna muku ya ƙarshen shi zai kasance, yadda zai samu kanshi cikin halaka, rayuwar shi zai zama to cikin halaka da rugutawa da kuma zuwa tabbata a cikin wutar jahannam. Abdullahi bin Abbas ya ce darul fasikin hiya jahannam, gidan fasikai shine wutar jahannam. Allah ya ce sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard. Duk waɗanda suke yin girman kai, in ji Allah, a doron kasa, Allah ya ce to zan hana su su fahimci ayoyi na, in ji Allah. Uqubar da Allah zai ma waɗanda suke yin mai takabburi a doron kasa. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Waɗanda ke yin girman kai ba akan gaskiya ba. Qala Qatada sa'amna'uhum fahma kitabi. Zan hana su su fahimci littafi na, inji Allah. Littafin Alkur'ani, Allah ya ce zan hana fahimtar masu yin girman kai a doron kasa, babu yadda za a yi su iya fahimtar hukumce-hukumce da ke cikin Alkur'ani. Wakila sa'asrifuhum an iman. Wasu malamai suka fassara cewa me a zan hana su mai imani ne da wannan Alkur'ani. Babu yadda za a yi in ba zukatansu muwafakar karɓar imani da wannan littafin nawa, in ji Allah. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Za su waye gari ta yadda duk lokacin da za su ga wani aya, Allah ya ce ba za su yi imani da shi ba. Ai wa in yushahidu kulla ayatin qur'aniyyan la aw yarau kulla mu'jizatin rabbaniyya la yusaddiqu biha. Hukubar da Allah zai musu, Allah ya ce dukkan wani aya da za su gani na Alkur'ani ko wata mu'jizar da ke cikin Alkur'ani, Allah ya ce ba za su yi imani da shi ba, ba za su gaskanta shi ba. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila. Allah ya ce da za su ga hanya wanda yake na shirya ne, babu yadda za a yi su riƙe wannan hanya matsayin hanya ta shirya wadda za ta amfane su. La yattakhidhuhu sabila.
Hukubar da Allah zai ma duk mutumin da ya girman kai, sai Allah ya hana shi gane ina ne gaskiya yake. Sai Allah ya hana shi gane ina ne gaskiyan da in ya bi zai shiryu, in ya bi zai tsira, sai Ubangiji ya hana shi ganewa. Yasa zaka ga masu ta'aruri da Alkur'ani, sai ga mutum duk lokacin da za a faɗa min wani abu, sai ga shi ma yana ta faɗa game da Alkur'ani. Ko ka ji ya ce mai wannan aya bai daidai da zamanin mu ba, wannan abu kaza, ya dinga kawo maganganu irin nashi. Wannan alama ce ta rishin rabo, alama ce ta rishin rabo ga mutumin da yake ta'aruji ga Alkur'ani. Amma Allah ya ce wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhiduhu sabila. Duk lokacin da za su ga hanya ta bata, to sai su ce to ga hanya mai kyau nan. Tamkar mutumin da mi yayi nisa a cikin al'amarin duniya, har ya dinga ganin cewa a tunanin shi ai wannan zamani da ake ciki, karantarwar Alkur'ani ba zai seta mutane ba, irin dokoki na mutane ko demokrasi shine zai gyara mutane. Duk wannan zai yi wannan fahimta, to yana bisa kan halaka. Ya ce Alkur'ani an saukar da shi da karni kaza, saboda haka ba ta yi daidai da zamaninmu ba. Duk wanda yake da irin wannan ra'ayi ko yake da irin wannan tunani ko yake da irin wannan aƙida, tabbas yana bisa kan gabar halaka. Akhbara anhum annahum yatrukuna tariqar rashadi wa yattabi'una sabila al-ghayyi wad-dalal. Allah ya ba da labarin cewa wa'anna al-mutakabbirun su ne waɗanda duk in suka ga hanya ta shirya sai su kauce mishi, amma suna ganin hanyar bata sai su riƙe su bi. Sabil al-ghayyi wad-dalal ay al-kufru yattakhidunahu dina. In dai abu ne wanda yake na kafirce, to sai su riƙe wannan abin shine a matsayin addinin su. Sai Ubangiji ya faɗi dalilin sai ya ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Ba komai yasa Allah ya musu wannan ukuba ba sai saboda sun kasance suna ƙaryata ayoyin mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika al-fi'l alladhi fa'altuhu bihim bi takdhibihim. Wannan ukubar da na musu sakayya da shi, inji Allah, dalilin me? Saboda ƙaryatawa da suke yi ma ayoyin mu ne. Wa kanu anha ghafilin, kuma sun kasance sun rafkana game da lura da karantawan Alkur'ani ko kuma ayoyin mu. Walladhina kadzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyin mu, ay jahadu bima anzalallah, waɗanda suka yi musu game da abin da Allah ya saukar. Allah ya ce wa liqa'il akhirah, kuma suka yi inkarin ranar alkiyama, ay wa ankaru alba'tha wa ba'dahu, suka yi inkari game da me tasowa da za a yi bayan mutuwa, da irin abubuwan da za su gudana bayan mutuwa na hisabi, a ba kowa sakamakon shi, littafin shi a hannun dama wanda ya aiki alheri, a ba wanda bai aiki alheri ba littafin shi a hannun hagu. Sa'an nan kuma mi a kai aljanna aljanna, waɗanda kuma suka aikata sabo a kai su gidan wuta. Duk ba su yi imani da waɗannan abubuwa ba. Kuma akwai diyawa da ba su yi imani da me abin da zai kasance gobe alkiyama ba. Babba abin da ya halakar da Qurayshawa wannan shine, duk lokacin da manzo Allah zai bayanin cewa akwai tasowa bayan mutuwa, sai suna mamaki, a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. A wani wuri su ce me, a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna khalqan jadidan. A wani wuri su ce min zalika raj'un ba'id. Suna ganin cewa al'amari ne wanda ba yiwa. Ya za a ce bayan mutum ya riga ya mutu, an saka shi cikin kabari, ƙasar kabari ta rige ta gama da gangar jikin shi, kuma a ce a sake dawo da rayuwar shi? Suna ganin cewa me, zalika raj'un ba'id. Wannan al'amarin akwai abin ban mamaki, suna ganin cewa abu ne wanda yake ba yiwuwa. To sai Allah ya tabbatar masa da cewa me, wannan kuma al'amari na Ubangiji subhanahu wataala, yanda Allah ya farar da ku, Allah ya ce shi zai sake dawo da halittar ku. Qul alladhi fatarakum awwala marra. Idan da za su tambaye ka, sai Allah ya ce faɗa musu Allah da ya halicce ku karo na farko shine zai sake wannan halittar naku na biyu. Allah ya ce to duk waɗanda suka kafirce ma'ayoyinmu da ranar alkiyama, habitat a'maluhum, Allah ya ce ayyukan da suka aikata gaba da mun lalata su. Zahabat amaluhum fa batalat, gaba da ayyukansu sun lalace. In ma akwai wani abubuwa na alheri wanda ake gani na alheri da suka aikata, Allah ya ce me? Allah ya ce gaba dai mun lalata aikin da suka yi. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Allah ya ce ai sakamakon su ba zai kasance ba sai kamar yadda suka kasance abin da suka aikatawa. Ai inna ma nujazihim bi hasbi amalihim, muna ba su sakamako ne gwargwadon irin abin da suka aikata. Allati aslafuha in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Abin da suka gudanar ma rayuwarsu da shi ne mu za mu yi musu sakayya da shi, in ji Allah. Idan alheri ne, alherin za su gani. Idan sabanin haka ne, Allah ya ce to hakan za su gani. Wace za wa sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummuna Allah ya ce mummuna ce irinta. Wa in sharran fa sharran wa kama tudinu tudan, diyan da kai Allah ya ce haka za a yi maka. Sai Allah ya ce wattakhadha qawmu Musa.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان عسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Na'am, sai Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Allah ya ce mutane Annabi Musa alaihi salam, bayan Annabi Musa alaihi salam ya bar su, ya zo domin ganawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To bani Isra'ila sai suka tauka wani irin barna mai girma wanda shine mai sai suka riki ɗan mariki a matsayin shine abin bautarsu. Shine Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi, bayan ay min ba'di khurujihi ila tur litalaqi al-alwah. Bayan Annabi Musa ya ji zuwa ga Tur Saina domin karɓar littafin at-Taura ko waɗannan allanan da ke rubutun at-Taura a ciki, min huliyihim ijlan, a lokacin da za su bar ƙasar Masar sun karɓi kayayyaki na ado a wajen Kibtawa, ma'ana mutanen Fir'auna, da sunan cewa za su yi waɗansu abubuwan su rairaye na al'ada kuma kamancin haka. To yanzu wannan kayan kawar irin su zinariya da azurfa shine suka ba da aka ƙera musu maraƙi wanda yake na gumki, sai suka bauta mishi. Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ke cewa yukhbiru ta'ala an dalali man dalla min bani Isra'ila fi ibadatihim al-ijl. Ubangiji yana ba mu labari game da waɗanda suka bata a cikin bani Isra'ila, ma'ana waɗanda suka bauta ma ɗan maraki, alladhi ittakhadahu lahum as-Samiri, wanda as-Samiri shine ya ƙera musu wannan ɗan marakin da suka bauta mishi, min huliyil qibt, daga wannan kayar ado ko kayan kawa, alladhi kanu ista'arahu minhum, wanda suka yi aron shi a wajen qibtawa. Fa shakkala lahum min ijla, Sai ya yi musu surar ɗan maraki na wannan zinariyar. Thumma alqa fihi alqabdatu min at-turab allati akhadhaha min athari faras Jibril. Ya damki kasa a sawun dokin mala'ika Jibril, shi As-Samiri. To sai ya cakuda ko kuma ya watsa a cikin wannan gumkin da ya musu, sai ya zama to yanzu wannan gumki idan iska ta hura shi, sai yake yin kuka kamar yadda ɗan mareke yake yin kuka. Kamar yadda ɗan mareke yake yin kuka, haka wannan gumkin na mareke yake kuka. Sai suka riƙe shi abin bauta. Wal khuwar sautul baq. Wa hadha minhum ba'da dhahabi Musa li miqati rabbih ta'ala. Wannan ya kasance ne bayan Annabi Musa ya bar su, ya je domin gana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa yuqalu innahum lamma sawwata lahum al-ijl raqasu hawlahu waftatinu bihi. Waɗansu malamai suka ce a lokacin da suka ji kukar wannan maraƙin na gumkin, kawai sai suka fitinu, suka dinga yin ibada, suka dinga kewaye wannan gumkin suna rawa, suka bauta mishi. Wa qalu, har ma suke cewa, hadha ilahukum wa ilahu Musa. Ai wannan shine ubangijin ku kuma shine ubangijin Annabi Musa. Sai Allah ya yi musu magana cewa alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila. Shin ba sa amfani da hankalinsu? Ba su ga cewa wannan gumkin baya magana da su ba, kuma baya iya shiryar da su zuwa ga wani abu wanda yake na alheri, baya aza su kan hanya ta daidai? To abin da baya magana, yaushe kuma zai iya baka umarni ko kuma zai iya yin magana da zaka ji? Allah ya ce amma tare da haka ittakhazuhu, suka riƙe shi abun bauta, wa kanu zalimin, suka zamanto azzalimai, sun zalunci kansu. Ay zalimin li anfusihim fi ma fa'aluhu min ittikhadhihi. Sun zalunci kansu a lokacin da suka riki wannan dan marakin abun bauta. Wa qila saru zalimina ay mushrikina li ja'lihim al-ijla ilahan. Waɗansu malamai suka ce ai sun zamanto azzalimai da suka yi shirka da Allah, suka mai da wannan ɗan maraƙin a matsayin Allah. Walamma saqata fi aidihim, a lokacin da suka dawo cikin hayyacinsu suka ga cewa lalle sun tauka banna, bautan da suka yi, bautan da suka ma wannan ɗan marakin, suka ga cewa lalle sun yi laifi, suka dawo suka yi nadamar abin da suka aikata, ay nadimu ala ma fa'alu wa ra'aw annahum qad dallu, suka tabbata cewa lalle sun kauce ma hanya, sun bata dalilin wannan bauta da suka ma wannan gumkin. Qalu, sai suka dawo suka ce, la illam yarhamuna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal khasirin. Suka ce lalle idan har Ubangijinmu bai mana rahama ba, idan Ubangijinmu bai tausaya mana ba, bai gafarta mana ba, lalle tabbas za mu zamanto wanda za su yi asarar kansu, wa'anda suka kasance a cikin halakaku, in dai har Ubangiji bai gafarta mana ba. Yanzu kaga a nan kenan suka yi nadamar abin da suka aikata, suka dawo ga Allah. Amma da yake hukuncin tsarinsu da tsarin mu al'ummar manzan Allah ba dai ba ne. Idan da al'ummar manzan Allah, daga inda mutum ya yi nadamar aikata abin da da farin ya yi na laifi, ya inganta tuba shi ga Allah, shi kenan Allah zai gafarta mishi. Amma su ba haka ba ne Allah ya tsara musu. Su tsarinsu za mu ji abin da Allah ya hukunta musu. Walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Annabi Musa alayhi salam yana dawowa zuwa ga mutanen shi, yana ganin abin da suka aikata, ga gumki nan, ga mutane kewaye da shi da sauransu. Sai wannan ya sa ya fusata, kuma fusata mai tsanani. Ghadbana asifa, ay shadidul ghadab, ya nuna fushin shi mai tsanani akan abin da mutane suka aikata. Yana ganin mutane na sai ya ce da su, bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, tir da abin da kuka aikata bayana na bautar gumki, ya yi muni abin da kuka aikata a bayana. Ai bi'sal amalu amiltum ba'di, ta yi muni wannan aikin da kuka aikata bayana. A ajiltum amra rabbikum, yanzu kuna gaugawa game da al'amarin Ubangijinku. Menene ya kai wanda har kafin in tahi in dawo In aza ku kan abin da Allah yake so na hukumce hukumce, gaugawan me kuke har za ku riki ko da kanku ku je ku riki abin bauta, alhali kuma kun san Ubangijinku? Wal ajala at-taqaddum bi shay'i qabla waqtihi. Al ajala, gaggawa, shine mai aikata abu kahin faruwar lokacin shi. Shi yasa a karin maganar Laraba suke cewa mai fil ajalatin nadama wa fi ta'anni salama. Duk abin da aka yi gaugawa a cikin shi, a ƙarshe sai an dawo ana nadama. Inda dai na dan hakura, inda dai na bi shawara, inda dai sai ga duk in muka ji mutum yana haka, to yayi gaugawan zartar da abu ne ba tare da me ya nemi shawara ba, kuma ba tare da ya tantance abu ba. A ajiltum amra rabbikum, gaugawan menene ke kewa? Saboda haka sai zaman to me gaugawa abu ne wanda yake mazmuma, abin zarge ne, ba a son yin gaugawa a cikin al'amura. Wa alqal alwaha ay ma ma'tarahu min al-ghadab, saboda tsannin husatan da Annabi Musa yi, allunan da yake ɗauke da wanda rubutun Attaura a cikin mai jefar da su. Hina asharafa ala qaumi, lokacin da ya tsinkaye mutanen shi, wa hum akifuna ala ibadatil ajl, ga su sun dukufa sun tsayu suna bautar wannan gumki. Sai Annabi Musa alaihi salam ya jefar da alluna na Taura. Wa fil hadisi, ya zo a cikin alhadisi cewa laysa al-khabar kal mu'ayana, duk abin da za a baka labarin shi ba dai yake da abin da idanunka ta nuna maka ba, domin yana sun kayo su ne ya gansu ra'ayil ayn cewa suna bautar gumki. Wannan yasa ya fusata, kuma dole ya fusata, saboda mutanen da a jiya jiya Allah ya halaka maƙiyinku Fir'auna, aka tsairar da ku, Ubangiji ya muku ni'ima goma ta arziki saboda falalarku na bin Allah da kuka yi, imani da Allah da kuka yi da manzon shi. Ubangiji ya ba da iko, ya ba da iko ruwa na teku ya yi muku hanya kuka wuce lafiya, kuna kallo Allah halakar da maƙiyinku Fir'auna da mutanen shi. Amma kuma yau ku dawo ku riƙe wani abu a matsayin Allah, ku zo kuna yi ma Allah shirka. Wannan yasa Annabi Musa alaihi salam yayi tsananin hushi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da za a ga Annabi ya tsananta hushin shi, to an taba hakkin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabi'a ne na annabawa, suna tsananta hushi idan aka taba hakkin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma manzo Allah sallam, kamar yadda Ummul Mu'minin Aisha ke cewa, mai manzo Allah bai taba rama ba abin da aka yi wanda yake nashi ne ya shafe shi, wanda yake hakkin shi ne ko bacin shi aka yi, baya ramawa. Manzo Allah bai taba ɗaukar hannu ya daki wani abu ba, in ji Ummul Mu'minin Aisha. In ko kaga ya haka, ya ce to yana yaki ne wajen ɗaukar kalmar Allah. Ma'ana hushinsu yana tsananta a lokacin da za a taba hakkin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya riƙe kan dan uwan shi Annabi Harun, Annabi Musa ya dinga ja zuwa gare shi, ya dinga jawowa, ya aka kabar mutanen nan suka kauce ma hanya, yana yi mai fada akan abin da ya kasance. Wa qala, sai Annabi Harun alayhi salam ce da shi, ya ibn umma, qala ibn umma, ya kai dan mahaifiyata. Wa kana min ibni ummihi wa abihi, alhali ya kasance uwa dai uba dai suke, amma sai ya danganta cewa ibn umm. Dalili sai ce walakinnaha kalimatu linin wa lutfin wa atfin, saboda tausayawa da ya gane cewa mi wannan al'amari babu hannun shi a cikin bautar gumaka. Sai ce innal qauma istadafuni, mutanen nan sun raunanar da ni, hin ƙarhina ne suka yi. Istazalluni wa adduni da'ifan, hin ƙarhina suka yi ne ɗai ne, na yi yanda zan yi in dawo da suka hanya, in nuna musu muni abin da suke aikatawa, amma hakan bata samu ba. Wa kadu yaqtuluna ne, ka har ma suka kusan su kashe ni, saboda dan me zan aza su saka hanyar shirya. Saboda haka fala tushmit bi al'ada, ya kai dan uwana, kada kai abin da kuma makiyana su ga su sun yi adawa da ni, sun kusa masu kashe ni akan wannan abu, to kada su yi min dariya mana. Yanzu kuma kai yau kuma gashi ka dawo kana jan gashin kaina da geme na.
La tasurrum, kada kai abin da za su yi farin ciki mana. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yata'awwadhu billahi min shamatatil a'da. Wanda annabin mu ma sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsarin Allah daga shamatatil a'da. Shine duk abin da zai same ka wannan maƙiyinka zai dariya. Wani al'amari ya same ka, wannan maƙiyinka yana gani sai ya ce kaɗan ma ya gani, ya yi dariya, ya yi murna abun. To annabi yana roƙon Allah, yana neman tsarin Allah kada irin wannan abin ta same shi, abin da har maƙiyin shi zai mishi dariya. A cikin addu'an da manzala yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min su'il qada. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka, ka tsare ni daga mummunar hukunci. Ma'ana abin da zaka hukunta mini wanda lalle a ɗabi'ata ba zan ji daɗin shi ba, kada ka kaddara mini abin da ba mai kyau ba ne ya Ubangiji. Wadarki shaqa, ya Ubangiji subhanahu ta'ala, ina neman tsarinka, ka tsare ni daga kada dukkan wani abu wanda yake na tabewa ta riske ni ya Allah. Wa shamatatil a'da, ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga dariyar da maƙiyana za su yi da murnar da za su yi a kaina kan wani abu ya same ni. Wala taj'alni ma'al qawmi zalimin, ya ce kada ka sanya daga cikin wa'annan da suka zalunci kansu, babu hannuna a ciki. Ma'ana duka wannan Annabi Harun yake faɗa ma Annabi Musa alayhi salam cewa kada ka sanya daga cikin wanda suka zalunci kansu. Mujahid ya ce ya'ani alladhina abadul ijl, kada ka sanya cikin wa'anda suka bauta ma gumaka, babu hannuna a ciki, na yi iya an nuna musu hanya amma hakan bai samu ba. Qala, a lokacin sai Annabi Musa alayhi salam ya ce rabbi ighfir li wa li akhi, ya Ubangiji ka gafarta mini da ni da dan uwana. Talaba al-maghfirata ba'da ithbati bara'ati akhihi, ya nemi Ubangiji subhanahu ta'ala ya gafarta masa bayan ya tabbata cewa dan uwan shi ya kuɓuta, babu hannun shi a cikin wannan al'amari na bautar gumaka. Sai ya ce wa adkhilna fi rahmatik, ya Ubangiji ka shigar da mu a cikin rahmarka, wa anta arhamar rahimin, lalle kai ne Ubangiji wanda mafi tausayin masu tausayawa. Ay arhamu bina min anfusina, kai ne wanda kahi tausaya mana sama da makanuwar mu ya kai Ubangiji. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abinda mu karanta daidai Allah ba mu lada shi, kurakuran mu kuma Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله.